Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta zargi Donald Trump da rashin son gaskiya gabanin muhawararsu da masana ke cewa dama ce a gare su ta fayyace manufofinsu.
Suna sa ran su ƙara fahimta Kamala Harris, menene manufofinta. Waɗansu suna so su gani Donald Trump nan da aka san shi da magana na tsageranci da ko ya canza, don wasu na ganin shi yasa ba sa son sa.
Ƙasashen yamma sun kakaba sabbin takunkumai kan Iran saboda zarginta da turawa Rasha makamai masu linzami don yakar Ukraine. A Najeriya, mummunar ambaliyar ruwan da ta ɗaiɗaita mutane da dama a jihar Borno ta janyo tserewar wasu fursunoni daga gidan yaron Ƙofa Biyu da ambaliyar ta shafa.
Gini ne mai ƙarfi, amma saboda ƙarfi da ruwa yake da shi shine zo tunkuɗe wannan ginin nan. Da ruwa ya zo da ki wannan ginin, sai ginin ya rushe, sai prisoner sai wawan suka fita suka gudu, waɗansu kuma aka yi yunkuri aka kama su.
Za kuma mu je Senegal, inda hukumomi suka gano ƙarin gawawwaki 17 na mutanen da suka nutse sakamakon haɗarin kwale-kwalen nan da ya kife a gaɓar tekun ƙasar.
Ta ce tsohon shugaban ƙasar baya son gaskiya gabanin muhawarar da dukkan jam'iyyun Democrat da kuma Republican ke fatan samun rinjaye. A cikin wata tattaunawa da aka yi da shi ta waya, Donald Trump ya ce zai fito da yadda a cikin 'yan shekaru Madam Harris ta sauya wasu tsare-tsare.
From the analysts I've spoken to, they really see this as bigger stakes for Kamala
Wakiliyar BBC kenan take cewa masu sharhi na ganin wannan wata dama ce babba ga Kamala Harris saboda da yawa 'yan Amurka ba su san komai game da ita ba da kuma tsare-tsaren da za ta zo da su idan ta yi nasara. Amurka da ƙawayenta sun ƙaƙaba wa Iran da Rasha sabbin takunkumai kan abin da suka kira matakin Tehran na turawa Rasha makamai masu linzami.
For the first time, the US has revealed intelligence, it says, confirming.
Wakilin BBC ya ce a karan farko Amurka ta tabbatar da cewa Iran na kai wa Rasha makamai masu linzami. Tun da farko sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai yiwuwar Rasha za ta yi amfani da makaman kan Ukraine a cikin wannan makon, lamarin da ya ce ka iya wuce iyaka. Birtaniya da Jamus da Faransa sun bi sahun Amurkar wajen sanya wa Iran ɗin da Rasha sabbin takunkumai, inda suka ce abin da Iran ta aikata barazana ce ga tsaron Turai. Sai dai Iran ɗin ta musanta wannan zargi. Akalla mutane 26 ne suka rasu sakamakon nutsewar wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan gudun hijira a kusa da gabar tekun Senegal. Hukumomi sun ce sama da mutane 100 ne a cikin kwale-kwalen na katako wanda ake amfani da shi wajen kamun kifi. Ya nutse bayan ya yi tafiyar kilomita 4 daga inda ya tashi.
Distraught relatives and friends have gathered along the beach.
Wakilin BBC ya ce 'yan uwa da abokanan waɗanda lamarin ya ritsa da su sun yi dandazo bakin tekun cikin fargaba da tashin hankali suna jiran samun labarin 'yan uwansu. An samu nasarar ceto mutum huɗu yayin da ake ci gaba da aikin ceto. Ƙasar Senegal dai na fuskantar ƙaruwar baƙin haure da ke amfani da kwale-kwale a ƙoƙarin su na ƙetarawa zuwa ƙasashen Turai. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce amfani da manyan makamai a yankin da ke cike da jama'a abu ne da ba za a lamanta ba. Ya bayyana haka ne bayan da harin Isra'ila wanda ta kai kan sansanin 'yan gudun hijira a Gaza ya kashe mutane 19. Dubin dubatar mutane ne ke gudun hijira a yankin da aka ware bisa umarnin sojojin Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun kai hari ne kan wani sansanin mayaƙan Hamas. Akalla mutane 127 ne suka mutu sakamakon mamakon ruwan sama da zabtarewar ƙasa da gagarumar guguwar Yagi ta haifar. Hukumomi sun yi kiyasin cewa mutane sama da 50 ne suka ɓace yayin da sama da 700 suka jikkata. Guguwar dai ta tilastawa dubban mutane barin muhallansu.
Guguwar mai tafe da iska da mamakon ruwan sama ta isa a Vietnam a ranar Asabar, lamarin da ya haifar da gagarumar ambaliyar ruwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Rabi'atu Kabir Runka. Yanzu kuma sai rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa wani taron manema labarai a birnin London cewa Iran na samarwa Rasha makami mai linzami. Kan haka ne Birtaniya da Faransa da Jamus suka kakaba sabbin takunkumai kan Iran ɗin. A wannan makon ne sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy da Mr. Blinken za su je Ukraine karon farko da za su yi bulaguro tare cikin shekaru. Ga fasarar rahoton Frank Gardner.
Amurka ta tabbatar a bainar jama'a a karon farko cewa hukumomin leƙen asirinta sun gano cewa ƙasar Iran na samarwa da ƙasar Rasha manyan makamai masu linzami. Makaman da ake tunanin an yi jigilarsu ne a asirce ta cikin tekun Caspian na da ƙarfin gudun cin zango na mil 75. Ana kuma tsammanin amfani da su ne a cikin makonni akan fagagen dagar ƙasar Ukraine, tare da baiwa rumbun ajiyar makamai masu cin dogon zango na Moscow damar kai hari kan birane kamar su Kyiv da Odessa. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a ofishin harkokin ƙasashen waje, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bi sahun sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy wajen zargin ƙasar ta Iran da kitsa maƙarƙashiyar yaƙi a ƙasar Ukraine. Birtaniya tare da ƙasashen Faransa da Jamus sun mayar da martani da ƙarin takunkumai akan ƙasar Iran da suka hada da akan kamfanin sufurin jiragen sama na Iran Air. Yanzu Mr. Blinken da takwaransa Lammy za su riƙa yin ziyarar haɗin gwiwa zuwa ƙasar Ukraine, wadda suka ce ke da burin duba bukatunta a yaƙin tare da yanke shawara kan abubuwan da suka fi dacewa a yi wajen cimma burin.
Bilkisu Babangida kenan da fassarar rahoton Frank Gardner. To ana ci gaba da shirye-shiryen gudanar da muhawarar farko tsakanin Donald Trump da Kamala Harris da za a yi da ƙarfe 1 na dare agogon GMT, yayin da ake ƙasa da wata 2 kafin babban zaɓen shugaban Amurka. Za a fafata muhawarar ta tsawon minti 90 a Philadelphia da ke jihar Pennsylvania, ɗaya daga cikin jihohin da ke baiwa ɗan takara a Amurka nasara. Game da wannan na tuntuɓi Dr. Abubakar Ɗanlami Alhassan, malami a tsangayar koyar da aikin jarida ta Jami'ar Bayero ta Kano, kuma ya soma da bayyana yadda Amurkawa ke kallon muhawarar.
Wasu suna kallon shi da alhini da tuna cewa kamar shekara 8 da suka wuce an yi wani muhawara mai kama da wannan tsakanin Donald Trump da wannan matar Hillary Clinton. Na biyu kuma wasu suna sa ran su ƙara fahimtar ita kanta Kamala Harris cewa menene manufofinta game da waɗansu abubuwa da suka shafi rayuwar Amurkawa ko kuma suka dame su game da hulɗan Amurka da ƙasashen duniya da sauransu. Su kuma na uku, waɗansu suna so su gani Donald Trump nan da aka san shi da magana na tsageranci da sauransu ko ya canza, don wasu na ganin shi yasa ba sa son sa. Wasu kuma wannan ne abin da yasa suke son shi. Haka kowa yana sa ran akwai wani abu da zai lura da shi a wannan muhawara da za a yi don ya tantance ya ƙara tabbatar da cewa zai goyi bayan ɗan takarar nan ko 'yar takarar nan ko kuma ba zai goyi baya ba.
Wanne tasiri ita wannan muhawara take da shi wajen ƙarawa shi ɗan takara ta goma shi, duk da galibi dai masu sharhi na cewa irin wannan muhawara bata cika tasiri ba?
A'a, tasirin da take yi shine ya ƙara jaddada ƙauna da goyon baya da dagewa na waɗanda suke goyon bayan ɗan takara a kan wannan ɗan takaran. Wato ƙoƙari ne na tabbatar da cewa eh lalle wannan ɗan takarar da muke goyon bayansa ya dace, ya cancanta. Amma a kan waɗanda ba su riga sun yanke hukunci kowa za su goyi baya ba, ana cewa yana ɗan tasiri kaɗan a kansu. Su ma ba wai tasiri mai yawa ba, amma ana samu nan da can ko kashi 3 zuwa 4 cikin 100 a waɗanda ba sa goyon bayan kowa a yanzu haka. Sai su ce, a to ni daga wannan muhawara da aka yi ina gani zan goyi bayan wani ko zan goyi bayan wance. Amma ga wayanda suka riga suka yanke ma kansu hukunci sun raja'a akan wani ɗan takara ko wace ɗan takara su goyi baya, gaskiya ne wannan muhawaran ba zai ca su canza ra'ayinsu ba.
To an tanadi matakai da za a aiwatar yayin ita wannan muhawara, ciki har da kulle lasifika don a bar mai magana a lokacin ya yi magana kan matsayar da yake da shi bisa tambayar da aka yi masa. Irin wannan yanayi kana ganin muhawara ce da za ta yi armashi?
Kwarai da gaske, abin da za ta yi armashi shine magana ta gaskiya shi Donald Trump from duk muhawarorin da aka yi da shi.
Yana shigewa ya hana wanda suke abokin muhawararsa magana. Ya yi ma Hillary Clinton wannan abin ya fi a ƙirga, don shi magoya bayansa sun yarda da irin wannan tozarta mutum da sauransu. Da haka shine yasa aka ce yanzu ba za a yarda ya irin wannan tozarta abokin hamayyarsa ba. Dama magana ta gaskiya kusan da shi ake. Shi magoya bayansa sun yarda da irin wayannan abubuwa, su kuma mutanen ƙasa akasari suna gani wannan ba abu ba ne da ya dace ka tozarta wani ko yana magana kai ma kai ta sa magana a cikin maganarsa. Shi ya tsage, ya dage, ya kware a irin wannan. Da haka gaskiya magana ta Allah da Annabi da shi ake yi. Ina gani wannan yana ga mutane da yawa suna gani wannan zai yi tasiri ƙwarai da gaske. Don dama kamar yadda suke turanci shine ba shi da wannan discipline din, wato wannan da'an na ya mutunta mutum ya bar shi ya yi magana.
Dr. Abubakar Ɗanlami Alhassan, malami a tsangayar koyar da aikin jarida ta Jami'ar Bayero ta Kano. Ta ƙungiyar agaji ta likitoci MSF ta nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun karuwa a yawan yara da ke fama da lalurar tamowa ko rashin abinci mai gina jiki a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kungiyar ta ce matsalar ta fi kamari a yankunan Shinkafi da Zurmi, inda ta yi wa yara fiye da 97,000 gwaji, kuma sakamakon ya nuna cewa kashi 27 cikin 100 daga cikinsu na fama da tamowa. Ga rahoton Aisha Idris.
Gwaje-gwajen da aka yi a watan Yuni da ya gabata a yankunan Shinkafi da Zurmi sun nuna cewa fiye da kashi 20 cikin ɗari na yaran da aka yi wa gwajin na fama da rashin abinci mai gina jiki a matakin farko, wato lalurar ba ta yi tsanani a jikinsu ba. Sai dai ƙungiyar ta nuna damuwa kan rashin maganin da ke ɗauke da sinadarin abinci mai gina jiki da ake amfani da shi wajen magance wa yaran matsalar, sakamakon dakatar da aikin samar da abincin da asusun kula da yara na UNICEF ya yi a farkon shekarar da muke ciki. Rashin wannan magani mai ɗauke da sinadarin ƙarin kuzari da ake ba wa yaran masu lalurar ta tamowa a yankin arewa maso yammacin Najeriya zai iya saka rayuwar yaran cikin haɗari tare da tsananta lalurar a jikinsu in ba a yi gaggawar ɗaukar mataki ba, in ji ƙungiyar ta MSF. Ƙungiyar ta jaddada buƙatar ganin cewa an ɗauki ƙarin matakan shawo kan matsalar, saboda a cewarta matsalar ta riga ta kai ƙololuwa, kuma rashin maganin yasa ana ci gaba da samun ƙaruwa a yawan yara masu fama da wannan lalura. MSF ta ce ma'aikatanta sun yi wa yara fiye da 7,000 magani tun daga watan Janairu zuwa watan Yulin bana a yankunan Shinkafi da Zurmi da Gumi da kuma Talata Mafara. Kuma a cewar ta adadin yaran da aka kwantar a daidai wannan lokaci a shekarar 2023 ya zarce da kashi 35 cikin 100. MSF ɗin ta kuma bayyana yadda ake ci gaba da samun karuwar yara da ke kamuwa da wasu cututtuka da ake iya magancewa da allurar rigakafi, ciki har da ƙyanda da malaria da amai da gudawa. Inda ta ce zuwa yanzu a shekarar nan kaɗai ta warkar da yara masu fama da ƙyanda kusan 5,700. Garuruwa da dama na ci gaba da fuskantar rashin zaman lafiya a Zamfara, kuma sun shaida wa ma'aikatan MSF ɗin cewa suna tsoron yin zirga-zirga a jihar, inda suke saka rayukansu cikin haɗari kafin su je asibitocin. Game da haka ne ƙungiyar ta MSF ta yi kira ga hukumomin lafiya da ƙungiyoyin ƙasashen duniya da kuma masu taimakon agaji da su gaggauta ƙara ƙoƙarinsu wajen shawo kan lalurar ta tamuwar da ake fama da ita a jihar Zamfarar da ma sauran sassan arewa maso yammacin Najeriya, yankin da har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya bata shigar ba a shirinta na samar da agaji. Aisha Idris, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 17. Kuna sauraron wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je Senegal, inda rundunar sojin ruwan Senegal ɗin ta ce ta gano ƙarin gawawwaki 17 na mutanen da suka nutse sakamakon haɗarin kwale-kwalen nan da ya kife a gabar tekun ƙasar. Hakan na nufin adadin waɗanda suka mutu sakamakon lamarin zuwa yanzu ya kai mutum 26. Ga rahoton Imam Sale.
Wannan al'amari dai ya faru ne a gabar tekun yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary, wurin da ya zamo wata hanya da 'yanci ranin Afirka ke bi ta tekun Atlantika don tsallakawa Spaniya da wasu ƙasashen Turai. Rikicin ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel da kuma tasirin sauyin yanayi na daga cikin abubuwan da ke tirsasawa mutane neman kyakkyawar rayuwa a Turan, Inda suke jefa rayukansu cikin haɗari domin tsallakewa uƙuba. Jirgin ruwan da ya kife dai na masu kamun kifi ne, to amma yana maƙare da 'yanci rani sama da 100 da suka taso daga ƙauyen Mbo na Senegal. Ya kife ne kimanin kilomita 4 kacal bayan tashinsa, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya rawaito. Rundunar sojin ruwan Senegal ɗin ta aike da jiragen ruwa guda uku da wani na Spaniya a wani ɓangare na bincike da aikin ceto. Jiya Litinin ne rundunar sojin ruwan ƙasar ta ce an gano gawarwaki tara, sannan wasu masunta na yankin sun ceto wasu mutane da ba a san adadinsu ba. Kana a dai wannan rana, duk da abin da ya faru, sun sake tsare wasu jiragen ruwa guda biyu ɗauke da wasu 'yanci ranin 441 da ke ƙoƙarin yin hijira. An samu ƙaruwar 'yanci ranin da ke tsallakawa ta hanyar dai da kashi 154 a bana, inda mutum 21,620 suka tsallaka Turan a cikin watanni 7 na farkon wannan shekara, a cewar wasu bayanai daga Hukumar Kula da Kan Iyakar Tarayyar Turai. Hukumomin Spaniya dai sun ce akwai yiwuwar ƙarin wasu 'yanci ranin 150,000 daga Afirka za su tsallaka cikin wannan shekarar.
A gaida Imam Sale da wannan rahoto. Ta daga batun kifewar kwale-kwale a Senegal sai kuma na ambaliyar ruwa a Najeriya, inda sakamakon gagarumar ambaliyar ruwan da aka samu a birnin Maiduguri da ke jihar Borno, wasu fursunonin gidan yaron Ƙofa Biyu suka tsere bayan da ambaliyar ruwan wato ta rusa wani ɓangaren gininsa. Sai dai rahotanni na cewa an samu nasarar sake kama wasu daga cikinsu. Haka kuma ambaliyar ta shafi gidan.